Malam Sani ce.
Yau sannan ku.
Kana lafiya?
Lafiya ƙalau.
Idan ba za ka dawo ba, muna gayyatar ka ka je ka karɓa mana wasu tambayoyi da suka ɗaure mana kai dangane da mutuwar babban amininka, wato Khalid.
Shi kenan ma, dama jiya kwana ne ban yi bacci ba, hotunan Khalid ne suke taimun yawa idona. Dan Allah mu je ku taimaka min mu binciko wanda ya wannan al'amari. Dan Allah.
Ba matsala.
Kai, amma na ji daɗi, na ji daɗi sosai. Bari na ajiye jakan nan.
Ba komai. Je yanzu za ka dawo.
A'a, kai. Za ka fahimce ni.
Yanzu za ka dawo.
Yanzu idan na ajiye jakar, ai zan ba da mukulli, kuma tunda Salele ma idan ya tashi dawowa sai ya karɓi mukullin ko?
Ka ga dama za ka fita ne, ba komai, yanzu za ka dawo.
A to yanzu bari na gaya makota na nan saboda san wannan ɗin ko ka san shi mukullin idan Salelen ya dawo ai zai karɓa.
Ba za mu Malam Sani Canji, ba za mu ɓata ma lokaci ba, yanzu nan za ka dawo.
Kuma ya kusa dawowa daga makaranta. To dan Allah ku taimake ni, ko ɗan galadima sai na bawa. Dan na bashi in so shi alabashi sai ya biyo ni can ɗin ko sai mu bayani. Amma muna ji ranka ya daɗe, ku taimake ni ku dubo al'amarin nan ko?
Ba komai.
Yau ku taimake ni ko? Saboda yanzu Bari to na bada mukullin.
Shige shige.
Ɗan galadima kawai zan bawa na dawo.
Shige.
Shige mara shige.
Wane mutum, wane mutum, wane mutum, ha ha ha. Wane mutum, wane mutum, wane mutum, ah, ah, ah. Da ni da ke alkawari ne, ashe ke a ranki cuta ne. In zo na fuska biyu a gare ni, sanadin ki na shiga hali na kunci.
Sani Canyo, kai ne mutum mafi kusanci da Khalid. Hasali ma a wuri ɗaya kuke rayuwa, duk al'amuran ku tare kuke. A yammacin jiya, Jamila ta zo ta ɗauke su a mota suka fita. Bayan wuce wani lokaci ba mai yawa ba, kuma sai aka tsinci waɗannan hotuna a gidan Faruk, ma'ana gidan Jamila. To shine bincikenmu yake nuna mana cewa kamar kana da hannu gurin ɗaukar wayannan hotuna. Ko kana da wani jawabi da kake ganin ya kamata kai mana dangane da masaniyarka akan wayannan hotuna?
Allah, ba abin da zan ce, ba abin da zan iya faɗa akan wannan magana, saboda ni a barin da mutuwar abokina ba ta da kima. Da wanda ya kashe Khalid ya kai ba da haɗa mu ya kashe huta da.
A taƙaice baka da masaniya akan wayannan hotuna.
Haka ya sani.
Ka shaida wannan sa hannun?
Eh, a.
Baka san ko sa hannun waye ba?
Ban sani ba.
Ita wannan lambar waya fa? 080 83 10 38 94.
Lamba ta ce.
Amma baka san kuma wanda ya sa wannan hannun ba?
Ban sani ba.
Sani Canyo, ina jin da za ka bayyana mana hakikanin gaskiyar yadda lamari yake. Ma'ana kada ka wahal da binciken da muke aiwatarwa. Mai yiwuwa wannan zai sa ka samu sassabci dangane da wannan bincike namu. Domin kamar yadda nake gaya maka, bincike ya tabbatar mana jiya da yamma misalin ƙarfe 6:30 na yamma, ka je ka kai wankin waɗannan hotuna a Sky Media Phototech Photo Clinic, wanda a nan ne ka rubuta sunanka da Kuma lambar wayarka da sa hannunka a rasit da suka ba da ka biya su kuɗi. Ina jin da za ka haƙura ka sanar da mu gaskiyar hakika na abin da ke faruwa da ya fi.
Na sani, don Allah ku gafarce ni. A jiya lokacin da Jamila ta zo ta ɗauki Khalid. Na yi haka ne don ina tsananin ƙaunar Jamilu. Ita kuma hankalinta yana kan Khalid. Idan na hallaka Khalid, to za a tuhumci Faruk da kisan Khalid. Shi ne na ce, bari na kashe Khalid. Idan aka tuhumce shi, Ni kuma zan samu dama hankalin Jamila ya dawo kaina.
Ok, mun ji kuma mun gamsu da cewa kai ne ke da alhakin kisan Khalid. Idan haka ne, as per police concern, the case is over. Abinda kawai ya saura a wurinmu shine mu tattara wannan case domin gabatar da kai Sani Tanimu a kotu domin fuskantar hukunci kamar yadda doka ta tattaro. Faruk, ko kana da wani abin da za ka faɗa?
A'a, ni ba ni da abin da zan ci tun da gashi ga ku. Ba ni da wata magana tsakanina da ku ko kuma da shi. Magana ya rage tsakanina ne da matata, wannan sai mun je gida.
Ok, idan haka ne, Lawal, sai ka yi ƙoƙari a yi filing na wannan case domin gabatar da Sani Tanimu a kotu.
Okay, sir.
Da wannan nake gaya maka, Faruk, cewa case ɗinku ya ƙare. Yanzu kuna da dama za ku iya tafiya gida kai da iyalinka. Sai dai abin da ya rage, matsala ta kotu. Idan an buƙace ku, za mu nemi ku, da fata za a karɓa gayyatar mu. A Lawal, sai a je a ajiye Sani Tanimu.
Faruk,